Wannan zawiya, a wannan halka, a wannan makaranta. Yau muna cikin wannan littafi na Risala, inda muke duba sharhi na Samaruddani bayan an karanci matanin wannan littafi. Kullum muna yi wa Allah godiya da ya mana da baibayi cikin waɗannan al'amura, duk da ba muna yi ne a matsayinmu na malamai ba, bari dai muna yin wannan lamari ne a matsayinmu na ɗalibai da 'yan uwanmu. Kuma ko babu komai, a irin wannan zamani da Allah ya haɗa mu a guri guda, da Allah ya tattara mu a zamani a guri ɗaya a lokaci ɗaya, wanda an samu alatu na isar da saƙonnin manzan Allah. Shi saƙonnin manzan Allah saƙon Allah ne, inda Allah ne ya gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama: "Ya ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika." Ya kai wannan manzo, isar da abin da aka saukar gare ka daga ubangijinka. To Alƙur'ani manzo Allah ya isar, kuma ya isar da bayanin Alƙur'ani ta cikin hadisansa. To waɗannan littattafai da muke karantawa dukkan su da ne, amma nasiha yi cewa malamai da sunan addini sun koma 'yan TikTok, sun koma 'yan kaza kaza, i dinga maganganu, ina jinsa da daddare, kuma duk gaskiya ne. Malami ya ta zagin ɗan uwansa malami. Da can abin za ka yi tsammanin bambancin ra'ayi ne, wannan ɗan fahimta kaza ne, wannan ɗan ƙungiya kaza ne, wannan ya fito izagi wannan, wannan ya fito izagi wannan, ko wannan ya shiga dandali na isar da saƙo na midiya ɗin nan, wani rubutu na ɓace na zagi mutumin da ba shi da tabbas a cikin labari, sai ya maza ya ɗorar. Bayan ku Alƙur'ani cewa: "Ya wallazina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina." Cewa idan wani ya kama muku labari, kowaye shine fasikun din, duk wanda ya kama labari ka tsaya kai bincike. To yau waɗannan dandalai da yawa mutane ba san amfanin su ba. Mu alhamdulillah, alhamdulillah, cikin godiyar Ubangiji, ba na tsammanin na taɓa rubuta zagi ga wani zagi, ko in zo ina bayanai in kunkundama wani mutum zagi. Kai bari ma mu waɗannan littattafan na ibada da hadisai su muke ta yi, ko da za a bi ko ba za a bi ba, ba ruwan mu. San nayi a cikin harkar media, babu wani abu da zaka damun da shi yanzu ka dawo mun da shi in ce kai na ji kunya. Wallahi duk abin da na faɗa gwargwadon fahimta zan faɗi dalili na kaza ne, dalili na kaza ne, kuma ban taɓa yi wa wani ƙage ba. Kuma na sha faɗa, hatta debate da ake, an mai da harkar ma dagar addini ɗin kai ka ce Manchester ce da Barcelona, ai ta ce ce ku ce. Kuma mun sani duk shafin da ga an fiye bi da dubun dubatan mutane, ɗaruruwan mutane, dubun dubata, to za ka samu wala Allah ko dai wata muguwar baɗala ce da ba zan a gani, ko kuma wani zage-zage ne na kafirta juna. To Allah ya kare mu. Waɗannan littattafai da muke karantawa, musamman na fiƙo yau da muke ciki, ibada ce kuma magana ce ta sallah, tun daga maganar qada'ul haja, tun daga maganar ruwa mai tsarki, tun daga maganar tsarkin, maganar alwala, maganar wankan janaba, maganar wankan haila, maganar sallah, maganar azumi, maganar zakka, maganar aikin hajji, maganar biyu'a da sauran al'amura. Ba ruwanmu da wane ne ya bi mu, babban abin da muke fata, ko da mutum ɗaya ne ya saurara ya amfana, to mu laya ta yi kyan rufi. Domin mutum ɗaya, manzan Allah ya gaya Sayyidina Aliyu: "La an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am." Allah ya shirya da mutum ɗaya a dalilinka ya fi maka daga samun duk dukiyar duniya. Shine humrin ni'am ɗin, ai ba wai iya jan raƙumi ba. Wataƙila kai baka san jan raƙumi ba ma, ballantana ka san tsadarsa kai burinsa. Ana ma nufin duk dukiyar duniya. Da saboda haka irin waɗannan littattafai yanzu da muka ɗau gabarar alfarmar sai na Rasulullahi da rai da rayuwa, in Allah da Za mu ci gaba da karanta su, za mu yi ta yi. Jiya mun game da wani bawan Allah ya ce ai muna sauraron hatta wannan manzuma ta mabuɗe latin salat, ita ma ni ke mun magana. Ina masa magana akwai wasu littafan yana a wannan ɗin ba dai. Kuma wannan ai mu a gurin mu kamar tun muna ƙuruciya aka karatun nan. Ko jiya na faɗa da muka rufe littafin, ma'ana da muka sauke shi, ni dai da shiga cikin wani littafin alal aƙalla ka samu kamar shekaru 34 zuwa da 5 da yin sa. To kaga kamar yadda muka faɗa, to ashe irin waɗannan littafan da za a koya mutane sallah, alwala, duk da mutane ba su cika san bibiyar su ba, to mu su ɗin zabi mu ba ta hana wata rana ga mu a cikin hadisan ba, ba ta hana gama a cikin tafsiran ba. An gane yayi. Ai akwai karatun ma da ba ma ɗora shi ba, ba ma ɗora shi. Kamar na rana masu kawo jari da majaruri da fa'ili da fa'uli gurin mafa'uli a lauta. To waɗannan abubuwa duka akwai abubuwa da wasa dariya ake fahimtar su. Saboda me? Saboda lokaci ne kullum baki yake. Wallahi alfarmar sai na Rasulullahi ba za mu bai da waɗannan dandalai dandalin zagi da cin mutuncin juna a cikin musulmi ba. Duk an wuce wannan level din. Da mun san muhimmancin waɗannan kafafen, wallahi mun wuce wannan matsayin, mun wuce magana zage-zage, kuma mun wuce a cikin almajirancin mu kame da mu yan jagaliya ka ce za ka yi amfani da mu don ka cimma burinka. Ba gaskiya ba ne, ba ka isa ba. Kawai dai ya ce in mun ga abin da yake mun fahimci gaskiya ne, za mu iya fitowa mai bayani, kuma ba wai don tsoron ko za ka yi zagin ba, dama ai ba burge ka. An gane yayi. Ana cewa farashi ya sauko, kaga talakawa za su ɗan ji daɗi saboda harkar allazi at'amahum min ju'in, saura wa amanahum min khawfin. Dama habibi ne a cikin li'ilafi, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. To idan an samu amanahum min ju'in, to Allah kuma ya sa Allah ka mana tsaro a Najeriya gaba ɗaya, musamman Najeriya tarewa. Allah ya ba mu tsaro inda mutum zai tafi a Najeriya daga Maiduguri ya tafi Lagos cikin daren dare, ya shiga Zamfara, ya shiga Kebbi, ya shiga Katsina, ya shiga Sokoto, ya shiga Niger, ya shiga Kaduna, ya tafi duk inda zai je komai dare lafiya lafiya. Allah ya da mana da tsaro, ya kawar mana da tsoro, ya kawar da tsoro, ya kawo tsaro. Allah ya mana haka. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Da ai ba a san abincin zai dan sauko ba, Allah ya da sauko da shi. Amma ka san abin da ya faru, wani ne yake cewa ina nufin fa watan July, watan August, watan September, wai a lokacin ne aka, wai yanzu ma ba a burge shi ba, shi ya fi son a ta shan wuya. Alaga wata malam, idan manoma da sun casa sun ajiye, ma'ana sun karɓi kuɗaɗe, to su ma wa tilkal ayyamu da yanda talakan suka bugu, su ma yanzu ba za a 50-50 ba, a ce kullum a ɗame mutum ɗaya. Me ya laifi dan ka san sako? Allah ya ƙara sako da su. To abin da shi kawai da bai ci, ashe ba a burge mutum. Ɗan adam duk yanda aka yi ba a burge shi. Kai Allah ma bai burge mutum ba. Ɗan adam mai wuyar gane hali. Akwai dakta da mu ɗan maraya Jos, yana ɗan adam mai wuyar gane hali. In an yi ruwa ka ce ruwa yayi yawa, in an ƙi ruwa ka ce an ƙi ruwa, in an yi zafi zafi ka ce an yi zafi, in an yi ka ce sanyi. To me kake so? Yanzu dai a ce abinci ya sauko, wai a ce wani shiga midiya zai ce wannan abun ba daidai ba ne. To me kake nufi? Ka kare a kanka. Ai ba zagi ne bare ko? Annabi ya ce duk wanda zai takura al'umma za Allah ya takura masa. Saboda haka yan uwa, waɗannan littattafai gaskiyar magana muna yin su ne don koyar ibada. Allah gafarta malam, ina za a tashi?
Babun fil ghusli.
Babi a cikin maganar wanka. Idan aka ce wanka, ana nufi wanka na shari'a, kamar wankan janaba, kamar wankan haila, kamar wankan nifasi, GBE kenan. Waɗannan su ne wankan farilla. Akwai wankan shiga harami, harama da aikin haji, akwai wankan juma'a, akwai wankan mamaci. An gane yayi. Hatta ma akwai wankan mai wankan mamacin, ai akwai shi, akwai shi wajen wanka kala 12 ne. Akwai wankan mai wankan mamaci, shi kansa mai wankan mamacin in yayi wankan ya wanke mamacin, shi ma i wanka. Da saboda haka, amma jigon an yi magana akan farilla ake magana, shine yake cewa bayani ne na siffar shi wanka ɗin. Hakika dalilin haka da sharɗansa ya riga ya gabata tun a cikin babin da alwala ta wajaba da siffar wanka ɗin.
Da abin da ya tattaro na daga farillai da sunnoni da mustahabbai. Sai dai shi mai littafin na ga bai bujiro akan bayanin farillai na shi wankan da sunnoni da mustahabbai da makamancin wannan ba. Shi yasa a nan ni mai sharhi, in ji malam mai sharhi, sai na ce amma shi farillan wanka ɗin in ka duba ai sun kai biyar zuwa shida. Na farko akwai maganar gama jiki da ruwa, sannan akwai maganar niyya, akwai gaggautawa, akwai cuccuɗawa, akwai tsatsefe gashi ko da mai sauƙi ne, akwai maganar wanke, wato kwanci tukulluma. Tukulluma ana nufi kamar kitso na mata, in yayi tsanani an ɗaure shi da leda, yayi tsanani tsanani sosai, to ana kwance shi. Amma idan bai tsanani ba, kamar yadda malamai sun yi tafsili, zare ɗaya ne ko zare biyu ne, yayi tsanani bai yi tsanani ba, ala ayyi halin dai amsa a taƙaice akan wannan darabi da malamai suke bugawa, idan an ɗaure gashin mace da leda ko da zaren da ruwa ba zai shiga ba, to shi sai an kwance shi. Amma in dai ruwa zai shiga, to ta jika kanta, ba sai ta tsefe ba. In ta zo ta zuba ruwa, ruwan ya je har kwakwalwarta. Shine a taƙaice abin da wato mas'alar waccan maganar kwance tukulluma. Wasu ba za su san tukulluma ba, aka ce kitso dai shikenan. Kuma kitson ko na namiji ne, ko da namiji ne yayi kitson. Mu a al'adunmu maza ba sa kitso gaskiya, saboda gashin namu karangiya ne. Yauwa, ai shine ai gashin karangiya yake ce mutanen gashin mutanen mu. To saboda haka kwance kitso, ya ce sunnonin sun kai kaman guda biyar su ma. Yace akwai maganar wanke hannaye zuwa ƙananun wuyan hannu daga farko, akwai maganar kuskuren baki, akwai maganar shaƙa ruwa, akwai maganar facewa, akwai maganar shafar fatun kunnuwa. Kai dai ka ce kaman sigar alwala kenan. An gane ai. To shine abin da malam zai kawo. Yace wankan yana da mustahabbai ma, mustahabbansa sun kai kaman guda bakwai haka. Na farko akwai maganar bismillah, mustahabi ce. Akwai farawa da gusar da inda najasa ta taba daga jikin shi mai yin wanka ɗin, namiji ko mace. Akwai maganar wanke gaɓoɓin alwala so ɗaiɗai so ɗaiɗai kamar yadda karatu ya gabata. Akwai maganar farawa daga sama na jiki kafin ayyo ƙasa. An gane ai. Da wato tare da kyautata wanka. Yace yana da makaruhai ma shi wanka ɗin. Makaruhan su ne sun kuye akan haka, kamar a ce mutum ya fara da hagu kafin ya zo dama, ko ya fara daga ƙasa kafin ya zo sama, to nan kaga yayi sun kuye, ko kuma yawaita ɓarnar ruwa, ko maimaita wankewa sama da uku. Waɗannan da kaga makaruhai ne. Kuma akwai maganar a cikin makakar hanci yin wanka tsirara. Wannan sunna ba kowa ma yake aikata ta ba. Da yawa an ka tambayi al'ummar musulmai a yanzu, in ka tambayi lokacin da kake zuwa wanka na janaba ko wankan kwalliya ɗin, kana da ɗan diras ɗin yin wanka, ko kana da gajeren wandon yin wanka, ko kana da tawul ɗin yin wanka? Ka sani fa mutum ko a bayan gida ne, daga shi sai Allah, ya yi tinki haihuwar uwarsa makaruhi ne mutum. To kowa ne yake aikata wannan ma sana, wani ma bai santa ba. Wani tun da ma ya balagan in ya je bayan gida timbir ike yi. To kai timbir ɗin a bayan gida daga kai sai Allah, wannan makaruhi ne. In kana son ka aikata sunna, lalle ka samu gajeren wandon wanka ko tawul ɗin wanka. Wandon wanka na musamman ka aika shanya shi a ɗakin ka ko a wani guri. Ai mun faɗa a baya cikin da littattafan da malamai suka haddatar da mu tun shekarun nan da muke lissafawa, ai akwai baitin da yake cewa wa yukrahu al-ghuslu bil istitari fil barri wal bahri wa fis sahari. Wa yukrahu al-ghuslu, an karanta yin wanka bil istitari, ba tare da sa wata sutura ba ko ɗan gyauto. An san gyauto ai, an dai abin ɗaurawa. Fil barri wal bahri, ko a doron ƙasa ko a kogi za ka yi, wa fis sahara, ko a cikin sahara za ka yi, an so kai ɗaura wani abu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yaghtasilu uryanan. Hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da ifi ne dai, kaga an ajiye abin dai a makaruhi ne kai wanka tinki.
Yana daga cikin abin da yake makaruhi ne, kamar yadda malam ya lissafo anan. To mu je akarmakum Allah.
أما الطهور فهو من الجنابة.
Idan aka ce wanka nan, an ce a duhuru, ba ya tsarki ba kurum. Dan da yawa aka ce a duhuru tsarki, mutum zai tsammanin kama ruwa kawai na bawali ko na bayan gari ko na mazi ko na wadi. Tsarkin wadi dai ai iya irin tsarkin fitsari ake yi. Tsarkin maziyi ne an riga an gaya maka ko wa yajibu alaihi gasalu zakari kullihi min al-mazi wa la yaghsilu al-unsayni. Wal maziyu huwa al-ma'u al-kharij inda shawati sughra bi tafakkurin aw nazarin aw ghairihi. Ai da an karanta wannan a baya, inda yanzu a risala muke. Wanda kwai ɗau risala yake dubawa a ƙa'idar salabas namu, a salabas irin namu, duk wanda ya ganshi da risala to ya biyo ta Ahalari. Duk wanda ya ganshi da risala a hannu to ya biyo ta Ashmawi. Duk wanda ya ganshi da risala a hannu ya biyo ta Izziya. Eh, shine dai abin da yake, in dai ba karatun wato tam tam da kai na hand out ba. Kawai in ka buɗo babin zakka kawai da yaro an duba bari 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 ya san adadin zakka me yake, shikenan, da an zo dan jarabawa yake. Shi yasa karatun zaure shine karatun da zai ma keke da keke, min gilafin ila gilafin. Amma karatun nizamiya in ka je hand out za a baka. Alhamdulillah mun yi ko da yawa ko ba yawa, mun san wannan harkar. Hand out ne, in jarabawa ta zo ka dage da jarabawa. In Allah ya sa ba ma ka taba zuwa din ban, Allah baka sa ka rubuta irin amsa, shi mai duba kawai in Allah sa ma lokacin da yake dubawa ya gaji, da ya ga da ya tikar ka wuce ko ka tuka wuce kenan shi a gurin sa. To saboda karatu wanda zaka yi shi keke da keke na sanin ibada, wa billahi allazi sai ka je zauri ko kuma game da malaman zauren ko ta ina ne. Kuma yanzu Allah ya sauka mana, in ka duba waya ka kaddara kana zauren, yanzu a zauren muke. Saboda haka wato ɗura a nan wankan janaba ake nufi, ko kuma wanka ɗin na wannan na jiki. Na'am.
ومن الحيضة.
Yace fa huwa min aljanabati, ana nufin daga janaba da kuma haila Da kuma biki.
والنفاس. سواء.
Duk ɗaya ne.
فإن اقتصر
Shine fa huwa shine mubtada ɗin. Amma tuhuru, amma shi wanka, fa huwa, kaga mubtada kenan wannan bayan amma duhur ɗin. Fa huwa, shi wankan, sai ka ce sawa'un, duk iri ɗaya ake yin sa, siffa ɗaya ce, ruwa mai tsarki da a matakan da aka sa shine fa huwa sawa'un, duk iri ɗaya ne, min aljanabati wa min alhaidi wa min nifasi, shine sawa'un ɗinka. An gane? Yawa.
فإن اقتصر المتطهر على الغسل دون الوضوء.
Idan mai wankan janaba ko mai wankan haila ko mai wankan nifasi suka taƙaita iya wankan kurum
دون الوضوء.
Kuma bai yi alwala ba, mutum ya zo yi wankan janaba, a lokacin da zai zo da fara wankan janaban, daman an ce farawa da inda najasa ta taɓa. An gane yayi. Wa yaghsulul farja wa ma zahu biniyatil fardi wala tansahu. Sai mutum ya je ya wanke gabansa, daidai dubararsa, daidai gabansa, gaba da baya, da niyyar wankan zai. To daga nan in ya zo cikin wankan janaba kuma, in dai bai shafi dubararsa, bai shafi gabansa ba, bi batinil kaffi aw bi batinil asabi aw bi jambayhima walau bi asbu'in za'idin in hassa, in dai bai shafi gabansa ba, an gane yayi, bayan ya yi ɗahara ya wanke ko ina, sai ya wankan ba alwala babu komai, to ƙaramin kari ya shige cikin babban kari. Ita wannan alwala ba sai ka yi ta ba. Shine abin da malam yake so ya faɗa nan. Da mai wankan janaba ko mai haila kawai za ka yi wanka kawai ce ka tafi masallaci kawai, in dai ba kuma wani abu kai na warware alwala ba. An gane yayi. Can yana cewa wahadar min igtisalihi min massi zakar wa yajibu alwudu'u minhu in sadar. Aka yi faɗa. Wahadar min igtisali, lallai mai wankan janaba yayi taka tsantsan, min igtisalihi, a lokacin wanka, min masu zakar, daga shafar gabansa, wa yajibu alwudu'u minhu in sadar.
Alwala ta wajaba gare shi in hakan ya gudana. Shine abin da yake nufi a nan shi mai risala. Muna ɗanyi kwatin ɗin abin da ya gabata ne na baya, saboda duk abu ɗaya suke bayyana wa waɗannan littattafan. Da ya taƙaita wankan
دون الوضوء
ba tare da ya yi alwala ba, Hakanan wannan wanka ya isan masa.
أجزاه. وأفضل له أن يتوضأ بعد أن يبدأ بغسل ما بفرجه.
To tun da haka ne kuwa aka ce masa wankansa ya tsaya a matsayin alwalarsa, to amma abin da ya fi, idan ya wanke gabansa, gaba da bayansa, da ya zo tsarki, kuma yana cewa wasurratan umqan wa gumqan wadubur istarhihi fi ghaslihi wa la tasir. Wasurratan, idan mutum ya zo wankan janaba, wajen naɗe-naɗen cibiyarsa, umkan wa gumkan, faɗinta da zurfinta da nanaɗenta ya wanke. Wadubur, hakanan idan ya zo yin tsarki na ainihin ɓangaren duburarsa, istarhihi, ya sassauto wannan dubura ɗin, fi gaslihi, a lokacin da zai wanke dubura, saboda naɗe-naɗen da yake jikin dubura. E wala tasir, kakka ƙuntata ainihin wannan ainihin dubura ɗin. To haka ake so mutum ya yi. An gane yayi? Yawa. To in yi haka, in ya zo wankansa a nan gaba, to ba sai ya sake alwala ba kuma. Na'am. Shine ya ce to abin da ya fi, maimakon a ce wankan janabar taka ka yi shi a maimakon alwala, to da so samu ne ka fara wanke gaɓoɓin alwalan ma in ka zo. Bayan ka wanke gabanka gaba da baya, sai ka yi alwala sau ɗaya ɗaya sau ɗaya ɗaya. Kaga kaman kama ya alwala kenan. To ko da ba wancan ɗin, wankan ya tsaya muhallin alwala.
أو جسده.
Afdal lahu an yatawadda ba'da an yabda bi gasali ma bi farji, abin da yake jikin farjinsa ko abin da yake jikinsa kusa da farjin kenan, inda Na daga ƙazantar mani.
من الأذى. ثم يتوضأ وضوء الصلاة.
To daga nan kuma sai ya alwala, alwala irin ta sallah.
فإن شاء غسل رجليه.
Idan ya zo alwala a cikin wankan janaba, to in ya so a cikin alwala kafin ya wankan janaba, ya je ya wanke haka fasa alwalai, ya yi ta complete kafin ma ya fara wankan janaba. Me ya complete ɗinta? Wanke ƙafafuwa, ya wanke har ƙafa.
وإن شاء أخرهما إلى آخر غسله.
Idan kuma ya so ma ya ƙyale ta zuwa ƙarshen wanka, in ya zo a cikin wankan ya wanke har ƙafas. To dama an ce ai wankan ya tsaya muƙamin alwala.
ثم يغمس يديه في الإناء.
Sannan daga nan sai ya gamisa. Kaga ya kawo mansubi ne, ya gamisa. Ta ina ya sami ya gamisa? Tun a farko ya ce an ya tawadda'a, an ce ɗin nan ta farko an ya tawadda'a, tun da an ta fara magana, to har yanzu ba a saki annaba ba, ta daina aiki ba. Summa ya gamisa, ai an ya gamisa, ya dilmiya hannayensa, tunda daman ya wanke su. Shi fa wanke hannu, shi hannu wata ala ce wadda duk tsarkinka ana son ka zo alwala sai ka wanke, in ka zo wanka sai ka wanke, saboda kame kamansa. Kuma ruwan hannun naka ko a ruwa ya kwan, hadisi na Abu Huraira, ko a cikin ruwa hannu ya kwan, to in za ka zo alwala kuma ka wanke shi, musamman ka tashi daga bacci. Saboda ta malaman tsafta sun ce shi hannu abubuwan da yake tattarowa na matsaloli yana da yawa. Yanzu da mace za ta yi miya, idan mace ta yi miya ta ajiye, to miya za ka yi samun ta gobe garau. Amma da za a tsoma ɗan yatsa kawai, a tsoma ɗan yatsa kawai a cire, to za ka yi samun miya kuma ta yi tsami gobe. Kawai tsomawar kawai. Saboda shi annabi ya riga ya gaya mana. Eh, annabi ya gama bayani cincini. Eh, likita ne kuma na likitoci. Eh, ɗabibi ƙaribun hal siqamiya tasma'u Ya Shehu Ibrahim ce ni likita na yana kusa da ni, ke rashin lafiya ta kimin abin da ke ga dama, ga ni ga baba. Sai Rasulullahi kenan. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin. Nace baba annabi baba ne, kuma annabi ba baba ba ne. A cikin sahabbai ba baban kowa ba ne, dan da baban kowa ne da ba zai auri sai da Hafsa ba, da ba zai auri sai da Aisha ba, saboda baban Abu a makana Muhammadu aba ahadin min rijalikum. Ba ma kuma fala ba'u durran lil aminu banunu. Shi sai ya ce kuma duk kuma iyaye gaba ɗayan su ƴaƴan annabi ne. A ruhi ake ma shi. Annabi shine baban arwahu gaba ɗaya. Kowa yana ƙasan manzan Allah. Na'am.
Wa yarfa'uhuma ghayra qabidin bihima shay'an.
Me yasa aka ce dilme hannayensa cikin ruwa? Me hikima in zai wankan janaba? Sai aka ce dilme hannayensa cikin ruwa in a buɗe ne. Da ya dilme ya ba fa kamar ta kai ya gamisa. Ya dilme hannayen cikin ruwa kuma ya ɗago su. Ba ɗebo ruwa ka ce ba, a'a, ya ɗauko su kawai sai ya shafa kansa, ya shafa gashin kansa gaba da ba, tun daga ƙeya zuwa goshi ya shafa. Nan wani assalamu alaikum yake wa nisa ƙofofin da suke jikinsa za su daddoɗe. Kana shafawa kanka ruwa, dukkan gaɓoɓin jikinka sai ya zamana duk gaɓoɓin jikinka waɗannan ƙofofin sun yi assalamu alaikum sai su tattoshe. Amma mutumin da za a kyalaya masa ruwa ba ji ba gani, to wala Allah wata cuta za ta zo ta same shi. Shine hikimar haka. Eh, shine hikimar haka. Shine hikimar haka.
Wa yarfa'uhuma ghayra qabidin bihima shay'an.
Kuma ya ɗaga hannayen ba tare da ya ɗebo ruwa da su da komai ba. Ita shari'a ta shirya ma komai domin ta san ka. Ala ya alam man khalaqa ne ya saukar da shari'ar. Shi yasa wani abin aka ce ka yi, ko ka san hikimarsa ko baka san hikimarsa ba, domin kai baka san kanka ba. Wanda ya yi ka shi ya san kanka. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, sai ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mu muka fi kusa da dan adam ba fiye da shi. Shi dan adam din, inji Allah, ni na fi kusa da kai fiye da kai kai din. To kana ina kai din? Daga ta gurin arewa kuma nan kuma wani karatu ne. Yanzu Allah ya fi kusa da kai fiye da kai. To tunda ya san ka, ala ya alamu man khalaqa. Allah sai da ya ce duniya kowa tsaya, ala ku saurara mutanen duniya, ya alamu man khalaqa, yana sane da duk abin da Allah ya halitta. Bature in yi mota ko ya babur ko ya ko likitan ya tela in yi ma riga ka tafi, bai san inda kuma za ta yi ba. Amma shi Allah yana ganin ka, kuma duk abin da ya gwaninta shi da ya jaki ya bashi ƙarfi, ya bashi juriya, a ɗora masa taki, ƙasa, mangala, a ɗora masa kaza, yaro ƙarami dinga zabga masa kanya. An san kanya yi zabga, eh, ta kanya. Amma haka za a je a dawo. In ya ga dama dai zai yi tutsu ko ya harbi, amma sai Allah ya ki masa ƙaho. Da ƙaho in ya tada fitina zai kawo matsala. Fa ala alam man khalaqa. Ala yi halin dai aikin da ake a wajen sigar ibada, ko ka san hikimar haka ko baka san hikimar haka ba, to akwai asararai a ciki. Shi za ka ce ka shafi gashinka, saboda ko ina yayi redi ya lulluɓe. Kayi wa jikin assalamu alaikum.
Fa yukhallila bihima usul sha'ri ra'sihi.
Ya tsatsefe gashin kansa da wannan ruwan.
Thumma yaghrifu bihima al-ma'a.
Sannan ya kamfaci ruwa da tafukan hannayen.
Ala ra'sihi thalatha gharafat.
Ya zuba a kansa sau uku, kamfata sau uku.
Gasilan lahu bihinna.
Yana mai wanke kan da shi.
Wa taf'alu dhalika al-mar'atu.
Mace ma za ta yi haka.
Wa tabghathu sha'ra ra'siha.
Ta ainihin kwance gashin kanta.
Walaysa
In yayi tsanani kenan. Eh, in yayi tsanani.
Walaysa 'alayha hallu iqasiha.
Ba a ce mata sai ta kwance kullun kanta ba. Eh, kullun kanta ba sai ta kwankwance kullun kanta ba.
Thumma yufidu al-ma'a ala shiqqihi al-ayman.
Sannan Shi Mutum ɗin ya kwara ruwa a tsaginsa na dama. Duk waɗannan mustahabi ne mun faɗa, domin shi wanka babban muradinsa gama jiki da ruwa ko? Baitin nan da muke yawan maimaita, wala qasadu fi taharatil li'aba idh tahta kulli sha'ratin janaba. Wala qasadu fi taharati, abinda ake nufi a maganar wankan janaba, i'aba, gama jiki da ruwa, idh tahta kulli sha'ratin, domin ƙarƙashin kowane gashi akwai janaba. Eh, yana cewa al-ghuslu in sallaita alfa raka'a, al-ghuslu in sallaita alfa raka'a tu'iduhu wa in tarakta minhu lam'a. Yace kaga wanka, in ka gama wanka, daga ran da ka gama, ko an samu kwana da kwanaki, in sallah raka'a 1000 kai, to aka zo wankan naka ka tsallake lam'a, to sai ka sake wanka kuma sai ka sake sallah. Eh, al-ghuslu in tarakta minhu lam'a tu'iduhu walau sallaita alf raka'a. Ko da ka yi sallah raka'a 1000 kuwa bata yiwu ba saboda ka tsallake lam'a. Na'am.
ثم على شقه الأيسر.
Sannan sai ya zo tsaginsa na hagu. Daman dai taqaddimul yumna alal yusra sunna ce ta manzon Allah. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayammunu fi tanqulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sha'nihi kullihi, kama qala alaihi salatu wassalam. Dama ce take kayatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ji sai da Aisha, komai na Annabi dama ne. In ka ga magana hagu, sai dai an zo dukhulul khala'i, shiga khala'u. Na'am.
ويتدلك بيديه.
Lalle cuccuɗa da hannayensa.
بإثر صب الماء.
A lokacin da ya kwaranya ruwa ɗin.
حتى يعم جسده.
Har dai ya gama jikinsa.
وما شك أن يكون الماء أخذه من جسده.
Da inda ya kokwantan wato ruwa ba zai maza ya shige shi ba daga jikinsa, abin da duk ya kokwantan da ya zuba ruwan, ruwan bai je ba.
نعم، أخذه من جسده.
Shine inda ya shakkar ruwan bai kama gurin ba daga jikinsa, awa da ku. Shine karatun da ka ƙi ƙarasa ai, ka ƙi ƙarasa na fasara. Awa da ku, sai ya koma inda duk kai shakkar ruwan bai je ba. Ba mai ta shari'a da ma yuribuka ila ma la yuribuka ne. Inda duk kai shakkar ruwan bai je ba, to ka koma masa, ka sake koma masa.
بالماء.
Da ruwa ɗin.
ودلكه بيده.
Ya cuccuɗa da hannunsa.
حتى يوعب جميع جسده.
Har dai ya gama gaba ɗayan jikinsa da ruwa ɗin.
ويتابع عمق سرته.
Shine wato can yana maganar gamawa da ruwa ɗin, ya cuɗa da kansa in zai yiwu, shi mai wanka ɗin. In ba zai yiwu ba, ya nemo wakili, ko matarsa ko muharraminsa, wanda a ce hannunsa ya guntule ko ciwon hannu gaba da baya ko ya yi larurar da kuma gashi janaba ta same shi, to lalle fa sai ya nemo mai cuɗa shi. Ko kuma hannunsa gajere ne, sai ya sa soso ko na zare ko na leda ko tsumma. Wa man takun qad qasara yadahu yadluku bil mindil aw siwahu. Wal ghuslu la yasihu bit tawkili illa lidhi afatin aw alili. Haka ya faɗa. Sai wato wa man takun qad qasurat yadahu, wanda hannunsa suka zama yan gajejjerun hannu, ba za su iya wanke masa tsakiyar gadon bayansa ba, ya daluku bil mindili, ya nemi mindil, tawuli kenan, aw siwahu, ko kuma dogon soso. Wal ghuslu la yasihu bit tawkili, wanka na janaba muna gaya ma baya ingantuwa da wakilci. Ka zo ka ce da wane cuɗani, ba magana wane cuɗani, illa li zi afatin, sai ga wanda yake ba shi da lafiya, au alili, ko wanda yake an illatar da hannayensa, to sai ya nemi wani ya cuɗa shi.
Amma wajen duburarsa, in ba muharramarsa ba, matarsa, wannan in ba a samu ba, kawai sai watsa ruwa a wuce wajen.
ويتابع عمق سرته.
Kuma ya bibiyi umka surratihi, zurfin cibiyarsa. Aka gaya ma wasurratan umkan wa gumkan wadubur istarhihi fi ghaslihi wa la tasir. Ai mun faɗa da wannan baitin kuma hadda ci yawa.
وتحت حلقه.
Da ƙarƙashin haɓarsa, wato naɗe-naɗen maƙogaransa ake nufi, wuyansa, naɗe-naɗen wuyansa.
ويخلل شعر لحيتيه.
Ya tsatsefe gashin gemanyarsa.
وتحت جناحيه.
Wai khallila sha'ara
لحيته.
Ya ai lihiya ta hida ne, shi za ka ga na ɗan tsaya tukuna, gashin gemunsa.
نعم، وتحت جناحيه.
Da ƙarƙashin janahai, kafaɗu bai ke nufi. Kar ka zamanin tsuntsu ne kai da kaji an ce kai ka zo ka wanke ƙarƙashin bubucan, kai ce kai ni tsuntsu ne. Wa kafin zana haka ma Allah ya ce ai ko a akwai na sai wa kafin zana haka da man taba aka min al-mu'minin, o wa kafin zama ma janaha zulli a wajen iyaye, o janaha zulli min ar-rahama. Ko akwai magana iyaye, akwai magana mabiya. Kaskantar da kai ake nufi a nan janahu din, amma a nan janahu wato ƙarƙashin kafaɗu, hamata, hammata.
وبين أليتيه.
Da wato wa baina aliyate ka qul janaba, da wato tsakanin ɗuwaiwai akwai maɓoyar, duk inda maɓoyar fitinar dauɗa take sai da faƙo ya ce tuna da gurin, irin su hamata, irin su ɓarin duwawun ka tsakiyar, kar ka manta da gurin nan, irin su mara, kar ka manta da wannan wajejen.
ورفقيه.
Da kuma ƙasan rufugu, ƙasan cinya kenan, rufugai, ƙasan cinyarsa.
وتحت ركبتيه.
Da ƙarƙashin gwiwoyinsa.
وأسافل رجليه.
Kada ya manta da ƙasan can tafin ƙafarsa, domin yana ɓoye lam'a nan gurin. A alwala ma sai ka yi da gaske, wallan tana wanka, musamman a ce mutum yana da kaushi ko da faso.
ويخلل أصابع يديه.
Ya tsatsefe yatsun hannayensa.
ويغسل رجليه آخر ذلك.
A ƙarshe ya kula da wanke ƙafafuwan nasa sosai.
نعم. يجمع ذلك فيهما لتمام غسله.
Ƙarshen ƙafa dai ya sanya haka shine ƙarshen cikar wankansa, saboda daga sama ake faruwa.
ولتمام وضوئه.
Da kuma cikar alwalarsa. Ita kafar da ai farko an ce ka jirkinta ta, da ka zo wannan alwala ta farkon wanka sai ka ce ka jirkinta kafar sai a ƙarshe. To mutumin da ya zo kafa a ƙarshe yana hattamawa da wanke kafarsa, wanka da alwala gaba ɗaya. Wanka da alwala gaba ɗaya.
إن كان أخر غسلهما.
In ya kasance ya jirkinta wanke su, amma idan ya gabatar da su ba tun a wankin alwala, ya ce gasar wudu'i a jaza'ahu.
ويحذر أن يمس ذكره.
Yi ya taka ɗanɗan kada ya zo yana wanka ɗin kuma bayan ya gama sai to wankan da sallah zai yi da shi. In ba sallah zai yi da shi ba, ba komai. Kawai ka yi sallah asuba kuma da rana wani abu ya samu kuma azhar ba ce ba, to yanzu me tsoron shafar zakarinka? Dan ka shafa ai ba komai, tunda ba sallah za ka yi da wankan ba. Shine can mun da muka kawo wannan baitin, wa hadar min igtisali min masa zakar wa yajibu wudu'u minhu in sadar.
في تدلكه.
Lokacin cuccuɗawar tasa.
بباطن كفه.
Sai na ake shafar azzakari da hannu kuma alwala ta warware? Bi baɗinil kafi, kamar yadda muka faɗa, aw bi baɗinil asabi'i, aw bi janbihima, aw bi ru'usil asabi'i ma. An kawo na yi ru'usul asabi, ko ya ce walau bi asbu'in za'idin in hassa, ko da ɗan yatsa ne na cindo. Ai cindo muke cewa da shi da Hausa ne ya zo shi da shi ne cindo.
فإن فعل ذلك.
Idan ya aikata haka, ya shafi zakarinsa, kuma bayan yana so ya sallah da wankan.
وقد أوعب طهره.
Ya gama wankansa.
أعاد الوضوء.
To a ƙarshe ya sake alwala ta zuwa sallah.
وإن مسه في ابتداء غسله.
Ah, to sai kuma ya fara wankan kenan, bayan ya tsarki sai ya shafi zakarin. To shi kenan sai ya sake zuwa ya sake, ai tunda ya shafi zakari sai ya sake alwala. An gane yayi, tun a farkon fara wankan ya shafi zakarinsa.
وبعد أن غسل مواضع الوضوء.
Bayan ya fara wanke wasu gaɓoɓin alwala na jikinsa.
منه. فليمر بعد ذلك بيديه.
To ya sake maimaita gaɓoɓin alwalar.
على مواضع الوضوء.
Shine a gurin alwalar, dan ya zama ya jaddada ta.
بالماء.
Da ruwa.
على ما ينبغي من ذلك.
Daga abin da ya kamata daga haka.
وينويه.
Yi niyyar alwalar yake nufi da haka. Na gani lokaci yayi. Yan uwa, a wannan rana ta Laraba shine ranar risala, inda kullum littafi ɗaya ne. Da haka na gani a cikin watan za mu samu rana ce za a yi, inda rana ce 27, sannan ba a shiga harkar tafsiri da tsare-tsaren karatun azumi ba insha Allah. Abinda muka karanta daidai Allah ba mu ladan, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Kamar sai na Rasulullahi, kamar yadda muke faɗa a kullum ko muka faɗa a ɗazu, waɗannan dandalai na isar da saƙo, lokacin karatu ne ya zo wa duk malamai ma na zaure da ɗalibai, a dinga isar da saƙo. Kada mutum ya sa data ya zazzage mutane, kada ka sa data ka yi sharri, kada ka sa data ka rubuta sharri ko ka faɗi sharri ko ka yi ihu kana zazzagin mutane, kana kafirta su dan ka nemi mabiya. Gudun ya ƙare. Bahaushe yana cewa sukuwa ta ƙare, saura zamiya. Wallahi zamiyan ma wallahi tuntuna an zami, tunda dai za a ga tawagogin ƙungiyoyin addini su kansu wayal anu ba'dhum baban, wani yana ƙarya kake a cikin gida, family issue ko a cikin gida, wannan ya zagi wannan, kuma duk ba don ba, duniya ce kawai, neman duniya ne kawai da neman mabiya, zuciya ta ƙeƙashe saboda duniya, ka raina mutane. Allah saka shi Ibrahim tana cewa wa haka afatin tuqassil qalba hubbur riyasati ashaddu aiban. Yawan gaya ma wasu laifuka da in dai mutum ya suna cikin zuciyarsa, wallahi sai zuciyarsa ta ƙeƙashe. Afatin tuqassil qalba, wasu bala'o'i ne da suke ƙeƙasar da zuciya. Sai ce hubbur riyasati, sai ni, sai ni, sai ni. Ka iya rena kowa, duk wurin da kake gani, komai darajar mutum ka iya rena shi in dafin kaucin san shugabanci shiga cikin zuciyar mutane. Gaskiyar magana, irin waɗannan karatuka na ibada su ne da ahamma a yanzu, kuma mu muna da lokaci, ni na da lokaci, ba abin da yake damuna ni. Allah ta na damu kaina a wannan ofi, kai ta damuwa akan abin da ba za ka iya maganin sa ba, ko wani ya samu wani abu kai ta bakin ciki. Ba ka in kana so ka zauna lafiya, ka cire damuwa. In ka damu da abin da Allah ya ba wani, shi fa Allah ba fasa zai ba, sai ya dinga banka ma ɗaya ka faɗi ba sani ba ma, ka je inda ba ko a zai yi ka ce wallahi hakan nan ya faɗi, shi ya sa abin da ya damar. Kawai ka je ka damu kanka kawai da abin da ka ce Allah mun gode, yayi daidai, karamar Allah sai ya shi ka sallama, eh to kai magana ka Allah ba na son ka ce kai ni za ka tarsa sako ni ba alal ma yuridi ne, baka san ni ne la yusala ma yaf'al ba. To ka damu mutum in ya zo ba zai wuce arzikinsa ba. Mutum in ya zo sai ya ci arzikinsa kaf zai mutu. Kamar yana damuwa da abin da yake da mutane kenan. Mu mun fahimci dasa ɗan adam, soyayya ga ɗan adam, farin ciki da ci gaban ɗan adam, wallahi ƙara lafiya ma yake ƙara. Kwanan can na je asibiti a garmu kallahu, ina jin kaina ne ma ɗan yi ciwo, ina jin an tuna lokacin, sai suka ce dole sai sun auna ni ko ina. Suka auna, suka auna, suka ce malamu ne ma murna baka da hawa jini. Na ce to me na ya hau ma zai sako ni ne dama ka ganin nan ni rashin kuɗi ba firgita ni. Talaucin nan tun ya da ke ya da mun daina ganin kimarsa dama ya firgita wa kai talauci ka firgita wa wa za ka firgita ba irin ma ke firgita ba wallahi. Wallahi ka sani wallahi ba irin ma ke firgita ba, ƙarya kake. Ya sani ba ya ce malam kai farin ciki baka da hawa jini ce na jini zai tare da mutane mai yaban annabi mai karanci Qur'ani Da na zo ma lokacin da sami kuna Qur'ani na zuwa shi ku dakata ai fasara. In ji gwanintar Allah, in ji gwanintar Allah. Allah ka kwanta da hankalinka kawai. Damuwa kai kuɗi ba lallai kai kuɗin ba. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله.